Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na huɗu. Cike da mamaki ta ce, "Aha, no wanda kike da kyawu haka, ga gashin ki mai laushi. Gashi baki sai tsaho. Ki ringa cewa tabarkalla masha Allah duk sanda wani magana akan kyanki, kin ji ko?" Na amsa mata da tun, haka muka yi ta fira sama sama, tana ban labarin cewa Yallaɓai Asad abokin yayanta ne, shine ma ya taimaka mata ta buɗe wannan shagon. Ai da na fahimta so take ta ji me yake tsakanina da shi, sai na nuna mata ban gane inda ta dosa ba. Ban taɓa ganin kyan gashi na irin na yau ba, ta yi matuƙar ƙoƙari wajen gyara min kaina. Kitso ta tsantsara min masu kyan gaske, kasancewar tsawon gashin ya sa muka ɗauki lokaci. Muna cikin kitson ɗaya daga cikin yaranta da ke wanke min ƙafa, na ga abin mamaki irin dattin da ya ringa fita a ƙafar tawa. Aka sa wani abin ake murzar tafin ƙafar, wani dauɗa na ƙara fita, kankace menene ƙafata ta zama sumul sumul. An gyara min farata na sun yi gwanin sha'awa, har wani mai aka shafa musu da ya ƙara musu sheƙi. Haka nan yatsun hannuna sada aka gama kitson da gyaran ƙafafun da hannu. Ta ce na bi ta ciki, na tashi ina ta kallon kaina a madubi kamar ba ni ba. Mamaki da ya cika ni, kowa na wajen sai dai ya ce, "Kai, masha Allah, kin ƙara kyawu ƴan mata." Murmushi nake masu a raina na ce tabarkalla. A cikin akwai bayi, tare muka shiga, na ga ta zuzzuba wasu abubuwa cikin ruwan da ke cikin wani bahon wanka. Sannan ta ce na shiga ne wankan, in sako in saka soso na dirje jikina sosai. Sai da na yi wanka sau uku sannan ta ban tawul na ɗaura na fito. Da kanta ta taimaka min wajen shafa mayukan kansu kuma masu ƙamshi ne na daban. Na gama shafawa sannan ta ɗan gyara min fuskata, kwalli ne da yar powder kawai da man baki. Daidai nan wadda ta min gyaran farce ta shigo ta ce, "Anti ya ce gashi." Leda ce take miƙa mata, ta ansa tana duba ta ce, "Okay, kayan da za ta canza ne?" Gaba ɗaya na shiga wani yanayi, har kayan ma na ba zan je da su ba kenan. To wannan wani irin gida ne zan je kamar gidan annabi? Ni da zan je yar aiki, ina ruwana da wannan gyaran? Ya Asad bai son a raina masa ƙanwa, shi yasa yake duk iya bakin ƙoƙarinsa. Kallanta ne kamar in ce wani abu, amma sai na kasa. Ta ce, "Sai dai kuma underwears kamar za su yi maki kaɗan fa." Zaro ido na kamar za su faɗo ƙasa na ce, "Har da su?" Dariya ta kama man ta cewa, "To baki ga naki sun yi datti ba? Ba zai yi ki maida ba, kuma in kika je can komai zaki samu. Na yanzu kawai ya nemo ya kawo miki." Kamar zan yi kuka na ce, "Anti, me yasa zai siyo su don Allah?" Dariya take ta ce, "Saboda kina buƙatar sa ai." Bakin ciki kamar yamma menene, na rasa me yake nufi da yin duk wannan abubuwan. Ido na har ƙwalla ya tara na yunƙurin maida ta, haka na sanya kayan a takure saboda bra ɗin ta matse ni, babu laifi. Doguwar riga ce ready made ta atamfa, an yi mata sauƙaƙƙen ɗinki. Sai kamshi take hada turare sanyo da takalmin yan fashion masu kyawu. Da na gama shirya ni kaina sadda na ganni a gaban madubi sai da na girge, saboda a zahiri ba za ka ce Murjan inna bace ba, wannan ita ce Janna. Antin ta ce min, "Ga namba ɗina, duk sanda kike buƙatar taimako na ko wata shawara ki neme ni. Na ji a raina kin kwanta min sosai, kuma har zuciyata ba zan so duk wani abin da zai illata rayuwarki ba. Kina da kyau wanda duk wanda ya miki kallo guda sai ya ji kin ɗauki hankalinsa nesa ba kusa ba. Don haka ki riƙe addu'a, wannan kyan da kike da shi zai iya jefa ki cikin matsala. Ina miki fata alkhairi, in zaki shiga gidan ki addu'a, kin ji ko?" Wallahi ne suka zubo mani sharar na ce, "Anti, ki san wani abu ne game da inda zani? Ki faɗa min idan kin sani don Allah. Maganar ki tana bani tsoro, dama kina cikin dama kuma a cikin tsoron nake." Murmushin kwantar min da hankali ta ce, "Kar ki tashi hankalinki Janna, babu abin da na sani akan inda zaki. Na dai baki shawara ne a matsayin yayarki." Ta share min hawayen sannan ta kamo hannuna muka fito, yana waje jikin mota yana ta sana'ar tashi ta danna waya. Kasancewar dare ne sai hasken fitilun wajen suka haske sa sosai. Ya canza kaya zuwa wasu ƙananan kaya, sun yi masa kyawu sosai. Fitowar me yasa shi kallon mu, tunda ya kafe inda ido har muka iso inda yake bai daina kallo na ba, kamar ma bai ga Anti Jamilar ba a wajen ba. Sai da ta yi magana, "Ya Asad, ba ganni ba halan?" Sauran kallon ta yayi dariya ta sanya shi kuma ya dan shafa kanshi yana cewa, "Na ganki mana, san da ƙoƙari." Ta amsa mishi da cewa, "Ba komai ya Asad, aiki na ne a duk sanda kaga dama ka kawo min ita zan ringa gyara ta." Hararta yana saka hannunsa aljihu ya fiddo wata envelope yana cewa, "Ga ladan aikin ki to." Ja baya ta tana cewa, "Haba da ya Asad, don Allah ka bari, in banda ni ba dan ka biya ni ne mata ba wallahi. Ai ka fi ƙarfin hakan a wurina." Sake kallon ta, sake kallo na na sadda kaina kurin ina wasa da yatsu na ce, "Idan baki ansa ba, ba zan ji daɗin sake da miki da ita ba." Da ƙyar ta ansa tana masa godiya sosai sannan ta min sallama ta tafi. Shi kaɗai ne babu direba, ya zagaya wajen ƙofar mai zaman banza ya buɗe min. Yana kallo na, ni ma kallon sa nake, sai na kasa ci gaba da kallon nashi, na tako a hankali na shiga. Sannan ya rufe ya zagaya ya shiga ya tada motar muka tafi. Muna hanya aka yi sallar isha'i, saboda tuƙin da yake kamar wanda ba shi da kuzari a tattare da shi. Ni dai tunda na shigo ban ce uffan ba, kamar an riƙe harshe na. Ko gaida shi ma kasawa ne. Mun yi nisa da tafiya ne na ji ya ce mun, "Kin kalli madubi kuwa?" Yana kallon hanya ya min magana. Kaina a ƙasa cikin sanyin murya, "Eh, na kalla."
Me kika gani to? Dan kallon sa ne a sace na mai da kaina ƙasa na shiru, ban ce masa komai ba. Shi ma ɗin kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Ke ma kin ga yadda kika canza ko?" Can ƙasan makoshi na amsa da "Mm." Daga haka ba mu sake magana ba har muka iso gidan nashi. Muna fitowa iska ya taso, ashe hadari ne kwance a garin. Cikin sauri ya ɗauko ledojin da ke baya, ganin sun masa yawa yasa na anshi guda. Ya buɗe gidan muka shiga. Zubewa cikin kujera ya ajiye ledojin ƙasa yana ɗanye kanshi sama. Ni ma gefe na ja na zauna ina jin yadda gabana yake mugun faɗuwa. Duk sanda muka kasance ni da shi a gidan daga jiya zuwa yau, sai in ji gabana yana mugun faɗuwa. Tsoro yana kama ni, na takure waje guda ina jin yadda ruwa yake sauka kamar zai keta rufin ya shigo. Ji ne kamar zan fashe da kuka. Dama can tsoron ruwa gare ni. Ana ruwa Zainab Zainab nake kwakumewa har a gama. Fuskata na sanya cikin kafafuna ina shishshekar kuka a hankali saboda ruwa ake ina ji har da kankara. Ko jiya ina kuka sai sauran tasowa. "Janna, Janna, kuka kike yi? Me aka yi miki? Akwai abin da na miki ne?" Girgiza kai kurin ne saboda ban san me zan ce masa ba. A yadda na ji muryarsa duk a kiɗime yake. "Don Allah ki gaya min, baki son gidan nan ko baki jin daɗin zaman nan ko? Ki min magana don Allah." Cikin shishshekar kuka murya na rawa na ce, "Ruwa nake jin tsoro." Bai san da ya je gefe ba ya dafe kai ba. Murmushi yana kubce masa. Ya ɗau lokaci yana murmushin kafin ya ce, "Please Janna, stop crying. Ruwan nan fa ba zai miki komi ba. Idan aka yi tsawa har su ma ina yi. Don Allah ka kai ni inda ba zan ji ƙarar sosai ba." Dariya sai yake dannewa ce, "Okay, sai kin daina kukan tukunna." Shiru na ina jan majina da ajiyar zuciya. Hakan bai sa na daina jin tsoron ba. Miƙewa ya ce, "Biyo ni." Haka na bisa kamar jela har zuwa ɗakin da na baccin rana. Buɗe min ya na shiga, ya shigo ya rufe tagogin na sliders. Ya saki labulen da yake manya manya ne da labulayen ɗakin, sannan ya kunna na'urar ɗumama ɗaki ya juyo na kallo na. Har saman fuskar sa da murmushi ya ce, "Kina jin ƙarar sosai har yanzu?" Girgiza kai ne ya ce, "Ki sallah, bar na ka miki abinci." Ya ja ƙofar ya fita. Wata da nauyin ajiyar zuciya na sauke. A gidanmu na saba kwano ne ko silin babu, idan ana zuba ruwan ji nake har cikin ƴan ciki na. Akwai ranar da aka wata tsawa a garinmu har gidaje suka faɗi da bishiyoyi. Tun ina shekara 10 lokacin, a sannan har suma ne. Daga lokacin Allah ya sanya mu tsananin tsoron ruwan sama, saboda in ana yin sa da wuya ba yi tsawa ba. Yadda na ji bana jin ƙarar ruwa sosai sa na sauke ajiyar zuciya na raɓe bakin gadon ina haka, sai gashi ya dawo tire ne a hannunsa. Sauran tashi ne na ansa cikin sanyi na masa sannu. Ya amsa min da "Yauwa, kin yi sallar kuwa?" "Zan yi idan na gama ci." Saboda yunwa nake ji sosai a lokacin, kamar ba zai tafi ba sai tsaya jikin ƙofa. Ni kuma ina tsakurar soyayyen dankalin turawa da aka soya tare da kwai. Ga yar miya mai daɗi da aka saka masa. Sai naman balangu sai kamshi yake, sai lemu da ruwa. Kasa sakewa ne a gurin bai tafi ba. Zuwa can ya ce min a sanye, "Daga gobe ba lallai mu sake haɗuwa time to time ba." A hankali nake kallon sa na haɗiye abin da nake ci na ce, "Za ka yi tafiya ne?" Limshe min idon sa sannan ya buɗe yana ce min, "Dama ba mazauni ba ne ba. Ke ce kika zaunar da ni." Sake kallon sa na cikin mamaki zan yi magana ya riga ni. Amin hidimar ciwon baba da kuma ɗaukar ki zuwa gida yasa ban koma da wuri ba. Rausayar da kai ne ban ce masa komai ba, duk da ina tambayoyin da nake son ne masa. Na kasa ne, idan na kalle sa yana min kwarjini sosai, sai in ji na kasa faɗar abin da ke baki na. Talk to me. A ɗan karatun da na ɗan jin wasu word ɗin na Turanci. Cikin rashin fahimta na ce, "Me zan ce?" Kallo na yake ta yi sannan ya ci gaba da magana. "Kina son tambaya ta, na gani a cikin idanunki." Ai sai sake sa ni zarar idanu nawa har na so in kware. Na sha ruwa sannan na ji sauƙin ɗan guntun tarin da na yi. I'm sorry na sa kin kware ko? Jinjina kai ne kurin sannan ya ce, "Zan je in yi sallah na ci abinci, in kin gama zan sake dawowa." Ya fice ba tare da na iya faɗar ko da kalmar a ba ne ba. Wannan mutumin shi'umi ne, na jima ina nazarin maganganun sa. Haka ne na ci na ƙoshi, na tashi na shiga toilet don yin alwala. Na zo na fara sallar magriba na isha na haɗa da shafa'i da wutur. Na ɗaga hannuna ina roƙon Ubangiji neman sa'a da dacewa da neman kariya daga dukkan masu sharri. Dan sosai nake cikin zulumin zuwa na cikin mutanen da ban taɓa ganin su ba. Ina shafa addu'a na je knocking. Tashi na buɗe masa, duk da a buɗen take, da alama kayan bacci ne a jikinsa, dan na ga masu taushi ne, rigar hannunta dogo ne, wandon kuma har ya wuce gwiwa. Ya yi kyau sosai, duk abin da ya sa yana masa kyawu ainin. Hanya na bashi duk da ina jin gabana yana faɗuwa, ba abin da ke tada min hankali irin mu kaɗaice ni da shi a gidan nan. Bakin madubi ya je ya tsaya yana rungume da hannunsa bayan ya ajiye wata leda mai kaya a ciki. Gefen gadon na koma na zauna ina jin yadda zuciyata take bugawa da ƙarfi. Duk mun yi shiru kamar ba za mu magana ba. Jinjina kai yana ɗan murmushin mamakin ta kurin yake yadda kusan halin su guda. Ina jin ki fa. Na kalle sa hankali na sassauta muryata. Ni fa ba abin da zan ce maka. A'a, ni na gani cikin idon ki ɗazun.
Girgiza kai nake alamar kamar kadangarwa. A'a, ba haka ba ne ba wallahi. Shiru na wani lokaci kafin ya ɗauki leda ya zo ya aje ta gabana, duk fuskarsa ta canza. Sannan ya juya min baya yana magana a sanye cikin yanayinsa. Na ɗauka akwai tambayar da kike son ki mun, shi yasa na dawo, saboda daga yanzu zuwa gobe ba lallai ki sake ganin na a kusa ba. Ga kayan ki amfani da su, gobe ki tashi da wuri. Ƙarfe 9:30 za mu tafi. Yana gama faɗa haka ya buɗe ƙofar ya sa kai ya fice. Sai jiya ta ce, "Kaji?" Lumshe ido yana jin sanyi a ransa, sai kamar bai ji ba zai rufe ƙofar da ƙarfi. Na sake cewa, "Yallaɓai Asad." Murmushi yake sanya amma ya danne ya dawo. Baya idonsa sun lumshe kamar bacci yake ji, ya tsira min su idanun nasa wanda nake jin suna addaba ta tun ranar farko. Gani ranke daɗe jannan. Ban san da murmushi ya kubce min a fuskata ba, na sadda kai kurin saboda ni dariya ma ya bani. Ni ce ma ranki shi daɗe ɗin. Na ɗan jima ina murmushin ina wasa da yatsu na, sannan na ce a hankali, "A'a, ni ba ita bace ba, ban kai haka ba." Gyara tsayuwa ya dan so yake yi ya jata da magana, duk da ya ga ita ma muskilar sai irinsa. Bai san me yasa yake son yin fira ba. In ji wa? Ban sake kallon sa ba, kai na ƙasa na bashi ansa da cewa, "In ji ne kuma in ji kowa ma." A'a, in ji ki da dan a bakin ki aka ji. Daga haka ban sake magana ba tsawon lokaci, ban san na ɗago in kama sai na kallo na haka yana sa mun jin babu daɗi. Kallon yana yin yawa. Da gaske ba zai magana ba, sai na daure na ce masa, "Yallaɓai, idan ka tafi ta ya zan ringa ganawa da su baba? Sannan ina jin tsoron kasancewa da mutanen da zaka sada ni da su tun kafin na je din. Bayan nan har yanzu ban san komai akan ka ba." A jiya zuciya sauƙi na a tsaye ce, "Tafiya ta ba yana nufin mancewa da ke ba. Duk abin da zan yi ina yin sa ne akan tsari, ko da bana nan dan lokacin zuwan ki wajen su yayi zaki je, zan sa a kai ki. Me yasa kike jin tsoron kasancewa da su bacin baki san su ba, baki taɓa haɗuwa ma da su ba?" Haka nan kawai nake jin faɗuwar gaba kamar wani abin zai iya samu na. Limshe idon sa ya ce, "Insha Allah muddin ina raye ba zan bari wani abu ya cutar da ke ba, sai dai idan kaddara, wannan kuma ban isa na hana faruwanta ba." Jiki na yi sanyi sosai, na kasa magana. Ya ci gaba da cewa, "Tambayar ki ta ƙarshe kuma na ga baki damu da sani ba shi yasa, amma tunda kin buƙata yanzu zaki ji. Kin shirya ko?" Na jinjina kaina, sai da ɗan huta sannan ya fara da cewa, "Sunana Asad Abdullahi Galadima. Ba lallai kin san babana ba tunda ba nan kuke ba, amma duk wanda ka ce ma Audu Galadima da yawa za su gaya maki waye shi. Babana ɗan siyasa ne, shi yasa ya suna sosai. AS ne na gwamna mai ci a yanzu, ma'ana mai bawa gwamnan shawara ne. Mummy na sunanta Hafsatu, ita 'yan Nijar ce, babanta kwamishina ne. Ni ne babban a gidanmu. Ina da ƙanne maza biyu, mata biyu. Akwai Hisham, shine mai bi mu, yana da matarsa har da ɗama. Sai Farida, ita ma ta yi aure, sai Usman da Hindatu. Karatu na duka na yi su ne a Spain. Yanzu haka na kammala PhD ina shekara guda kenan. Tun ina ƙarami nake sha'awar ƙwallon ƙafa. Bayan na gama digiri ɗina na farko aka yi min cuku-cuku na fara shiga harkokin ƙwallon. Yanzu haka shekara ta biyar kenan cikin sana'ar ƙwallon ƙafa. Ina ɗaya daga cikin 'yan wasan Spain club. 'Yan wasan Spain a club ɗin Arsenal. Duk month ina da albashi mai yawan gaske. Mun samu ɗan hutu ne na zo gida, mafarin na haɗu da ku kenan a ofis ɗin abokina Ashir. Ina jin wannan hutun shine silar haɗuwata da ku. Kin ji ko waye ni? Ba ɗan shan jini ba ne ba. Murmushi ne ina cewa, ai zuciyata bata taɓa gaya min dama hakan ba. Shi ma na murmushi ce, anya zan yadda kuwa? Ina ci gaba da murmushin dan ban ce masa komai ba dai. Mun daɗe ba mai magana har sannan ana ruwa, amma ya rage ƙarfi sosai kafin na ji muryarsa yana cewa, abin da zan gaya miki shine idan mun je gida babu ruwanki da shiga harkar wani. Abin da aka baki a matsayin aikin ki shi zaki mai da hankali ki, ba ruwanki da duk abin da zaki gani. Akwai abin da sai kin je zaki fahimta. Don haka please Janna, ki kula da kanki. Ko da bana nan ina jin tsoron wannan kyan naki. Please ki tsare kanki, kin ji ko? Ya faɗa da sanyin murya. Ɗagowa ne yana kallon shi ma yana kallo na. Mun tsare juna da ido kamar an bugan kai ne. Sauran ɗauke ido na ina jin sadda ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyi ya ce, zan je na kwanta, dare yayi sosai, good night. Da ƙyar na amsa masa da cewa mhm. Ya ja min ƙofar, ni kuma na sulale na kwantar da kaina bisa filo. Na rufe idanuna ina tunanin maganganun da muka yi da shi. Da alama cikin gidan nasa akwai ruɗani. Ya rabbil alamin, ka kare ni don ikonka, kar ka ba wani mahaluki damar cutar da ni. Na yi tawassali da kai da Alƙur'ani mai girma, na yi tawassali da sunayen ka tsarkaka guda 99, ka tsare ni daga dukkan sharri. Na faɗa a sarari sannan na cire hijab na jawo bargo na addu'a na shafa. Na kwanta da ƙyar bacci ɓarawo ya zo ya sace ni cike da mafarkai. To saboda cewar da ya da wuri za mu fita yasa tun da na yi sallar asuba ban koma ba. Na yi ta tasbihi ina gyangyaɗi har sanda 8:30 ta yi sannan na tashi na shiga wanka. Ban daɗe ba na fito ina duba kayan. Doguwar riga ce irin wanda ake saka tare da belt ɗin nan irin ta ƴan gayu, amma ba kwalliya a jikinta ko kaɗan. Kalar blue blue black ce mai dogon hannu iyakar wuyan hannun. Tun asuba daman na wanke pant ɗin da na saka jiya na shanya sa.
Inda zai samu ya ɗan bushe. Sannan na ɗauko sa ya bushe dan fanka na kunna masa duk da sanyin da aka tashi da shi saboda ruwan jiya. Rigar ta yi min kyau sosai, ni kaina na shaida haka. Na gama kintsa sannan na fito zuwa falon lokacin 9 daidai ta yi. Kamshi ta ko'ina ya baibaye gidan na turaren wuta. Mamaki ya kama ni, ba dai shi ke da wannan aikin ba. Ina cikin wannan tunanin motsi daga hanyar da za ta kai ka kicin. Wai ga ne na ga wannan kukun nashi yana shirya dining. Ga burner a jone jikin socket, rusuna yana gaida ni. "Good morning, madam." Sai na jinjina masa kai kurin na samu waje na zauna ina kallon TV da ke kunne. Tunanin sai nan kurin nake koya suke sai yi kewata kamar yadda nake cikin tasu kuwa ba zan iya ganewa ba a hakan ba. Ban da waya ballantana na kira wasu wanda ya ɗauko ni har yau bai haɗa ni da su ba. Wannan kamshin da ke shigar min hanci har cikin zuciyata na ji ya baƙunci hanci ne. Ne saurin ɗago kaina ina duba hanyar da na san ta nan zai ɓullo. Saman laɓɓana nake furta, "Tabarakallah, masha Allah." To nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri.